Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya a inda dafa kai kawai mama ta yi, amma ta ma kasa magana, sai addu'a take yi a cikin zuciyarta. Don ta san ko ta ce kar ta je sai ta je, ko sama da ƙasa za su haɗe. Haka tana ji tana gani ita ma ta fice daga gidan a guje. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Musa, barka da safiya. Barka dai Malam Hassan, ya gida da yaran? To alhamdulillah. Sun ɗan taɓa fira kaɗan sannan Abba ya mishi maganar kuɗin da yake bin shi wanda suka yi a yau zai zo ya karɓa. Duk da yana cike da zulumin abin da zai je ya zo, saboda ya sani sarai Husna ta wuce inda yake zato, abin nata kamar mai aiki da aljanu. To wallahi Malam Hassan sai haƙuri. Don wallahi ba kuɗin yanzu a hannuna, don Allah ka yi min lamuni har zuwa gobe. Insha Allahu zan baka, wallahi yaro na ne muka tashi da shi ba lafiya. Shi ne na yi amfani da kuɗin na siya mashi magani. Yanzu gaba ɗaya ₦20 ce kawai ta rage min. Shiru Abba ya cike da rashin jin daɗi. Furzo da iska ya yi daga bakin shi kafin ya ce, to shi kenan, Allah ya ba wa yaron lafiya. Allah ya kai mu goben. Amma in ba damuwa ka ba ni ₦20 ɗin, akwai abin da zan yi da ita. Don babu ko sisi a hannuna. A'a, ba komai wallahi, bari na baka. Haka ya ɗauko ₦20 ɗin daga aljihun shi ya bashi. Amsa ya yi sannan ya mishi sallama ya tafi. Ko wajen sana'ar shi bai je ba, ya juyo gida da nufin kawo wa ‘yan biyun shi ₦20 ɗin don su rabu lafiya. Ya sani komai zai iya faruwa in bai ba su kuɗin ba, don ga alama nan ya fara gani. Tun da ya shigo kwanar tasu yake ya tsinkayi dandazon yara a wajen Larai mai awara. Bai kawo komai ba sai da ya kusa zuwa daidai wajen. Sannan hankalin shi ya kai kansu Husna da ke tsaye sai faman huci suke yi. Ga hannuwansu duk awara, ga wata kuma a bakinsu suna ci. Wata na zuba saboda yadda suka cika bakinsu da ita. Yaran da ke wajen kuwa sai tafi suke musu haɗi da kirari. Dafe kai Abba ya cike da ƙunar rai, ya sani ko ba a faɗa mishi ba. Ya sani ko ba a faɗa mishi ba, su ne yanda ba su da gaskiya Allah ya musu shegen faɗa da tsokanar tsiya. Kai kai kai, me yake faruwa? Ke Husna, me kuke yi a nan? Jin muryar mahaifinsu ya sa suka juyo da sauri, ganin kuwa da gaske shi ne ya sa suka kwasa a guje suka nufi gida suna tuntsura dariya. Kallon shi ya kai ga Larai mai awara, ganinta ya yi jage-jage da hawaye da majina, tana riƙe da hannunta sai jujjuya shi take yi. Ya ce, lafiya, me yake faruwa? Shiru bata ba shi amsa ba don baki ɗaya in ranta ya dubu to ya ɓaci, saboda ba ƙaramin cin mutunci aljanun yaran nan suka mata ba a bainar jama'a da girmanta da komai. Kasancewar Larai za ta haife su ma don zawara ce har da yaranta biyu, sai dai ba su yi sa'annin su Husna ba. Akwai ƙanwata da take taya ta sayar da awara, duk wanda ya zo siya ita take zuba mishi, ita ce ta caraf ta ce, muna zaman mu suka zo suka ce a ba su awara. Shi ne na ce su ba da kuɗi, suka ce ba za su bayar ba don ba su da kuɗi. Shi ne anti ta kore su ta ce su tafi su ba ta waje, shi ne fa suka ƙi tafiya suka ce su sai sun ci awara. Nan muka ƙyale su muka ci gaba da harkar mu, ganin haka sai suka juya suka tafi. Ba su jima ba sai ga sun dawo, suna zuwa suka jefa ma anti gawar ƙadangare a jiki. Ita kuma dama tsoron ƙadangare take, shi ne fa bata san sanda ta kwasa a guje ba. Shi ne fa zaninta ya faɗi daga ita sai pant. Bata ankara ba sai da ta kusa fita daga kwana. Na rinƙa binta da zanin, su kuma suka tara yara suka ringa kwasar awara suna ci suna sheƙa dariya. Da ƙyar na samu anti ta dawo, shi ne ko da muka zo duk sun yashe awarar. Hakan ya sa anti ta yi kansu za ta dake su, sai kuma hannunta ya ƙame. Yanzu haka an yi an yi amma ta kasa motsa hannun, shi ne take kuka. Dafe kanshi ya cike da damuwa tare da mamakin wannan surutun na yarinyar. Sai ka ce aku tunda ta fara magana. Bata tsaya ba, tsaki ya ciki ranshi yana tunanin yau ƙila sai ya kusa karya yaran nan. Dan sun fara kai shi bango. Yara sai ka ce aljanu duk sun bi sun addabi mutane. Haƙuri sosai ya bawa Larai tare da yi mata alƙawarin zai biya ta kuɗin kayanta, sannan yanzu zai je ya musu magana su sakar mata hannu. Kai kawai ta iya ɗaga mishi don tabbas yau.
Ran yaran ransa ya ɓaci kuma sosai ta tsorata da al'amarinsu, bare ta ce za ta yi musu wani abin. Don za ta haƙura amma tabbas ba za ta yafe musu ba, ta bar su da Allah. A guje suka shiga inda kowacce baki nashe-nashe da mai. Kallon su kawai mama ta yi, ta girgiza kai tana jiran abin da zai biyo baya. Dan ta san tunda ta gansu a guje to biyo su aka yi, ta san sun tafka wata ta'asar ne. Gani yadda bakin su yayi nashe-nashe. Waje suka samu suka zauna kamar wasu na Allah sai muzurai suke yi. Dan duk haƙurin abbansu wani lokacin jibgar su yake yi ƙwarai da gaske. In dai har suka kai shi bango. Ganin shiru bai shigo ba ya sa Husna tashi tsaye ta fara ‘'yan raye-rayen ta kasancewa ta ma'abociyar rawa. Haka ta ce kullum a cikin rawa ko da kiɗa ko babu. Juyowar da Husna za ta yi sai arba ta yi da shi ya zuba mata ido yana kallon yadda take wani lanƙwasa. Sai ka ce macijiya. Wannan abu ba ƙaramin tsinduma shi ya a zargi ba. Anya yaran nan su kaɗai suke kuwa? Abubuwan da suke yi ya fi ƙarfin shekarunsu gaskiya. Wannan abin ya sanyaya mishi jiki akan yadda ya shigo da zafi. Da nufin dukansu. Malam, ya na ga ka dawo da wuri, kuma ko har ka amso kuɗin ne? Shiru ya na ɗan wani lokaci kafin ya shaida mata duk abin da ya faru, wanda ya sa ya dawo har abin da yaran suka ma Larai mai awara. Hawaye ne suka taru a idonta, kallon ta yi da kyau ya ce, me nake gani Hafsi? Hawaye Hafsi kuma a kan yarana? Wallahi ko kusa. Kar ki yarda ki yi wannan gangancin, sam ko alama, kar ki yarda ki yi wa yaran nan hawaye. Hafsi sai ka ce baki san illar zubar hawayen uwaye ga 'ya'ya ba? Ka yi haƙuri malam, ni kaina ban san da zuwansu ba, amma zan kiyaye insha Allahu. Zan ci gaba da addu'a har Allah ya yaye masu wannan halin. Yauwa ko ke fa addu'a ita ce kawai za mu yi masu. Komai mai wucewa ne, amma ni tabbas zan yi wani abu a kai. Dan da wuya in yaran nan ba su da aljanu. Abin nasu ya yi yawa, haka ne malam, ni ma ina wannan tunanin, to koma dai menene Allah ya yaye musu, suka ce amin. Duk wannan firar da suke yi ‘yan biyu kyautar Allah suna waje sai tiƙar rawa suke yi abinsu, ba abin da ya dame su. Abuja, a kan me za ka dake ta? Ina ruwanka da duk abin da za ta yi ko a kanka take zaune? To wallahi ba zan ɗauka ba, kar wanda ya ƙara takura wa ‘yata ehe. Ta yi magana tana hararar shi, Umma wai ka ga Jamil zo ka wuce. Na rasa wani irin kunnen ƙashi ne da kai, so nawa zan ce maka duk abin da ka ga Nasma na yi ka sanya mata ido. Tunda uwarta ba ta so ana mata magana amma ka ƙi ji. Cewar Hajiya Aliya wadda yaran ke cewa mami. Insha Allahu mami daga yau duk abin da za ta yi ba zan sake kula ta ba. Ai dai yaya ya kusa dawowa shine zai saita ki mara kunyar yarinya kawai. Kai ne dai mara kunya kuma ko Mu'azzam ɗin ya zo bai isa ya takura mata ba, cewar Hajiya Na'ima wadda yaran ke kira da Umma. Wadda yaran ke kira da Umma. Jan hannuna Nasma ta yi suka bar wajen tana ta surfa masifa. Hararar shi mami ta ce to zo ka wuce tunda ka samu abin da kake so. Ka fi son kullum ka ringa janyo min magana ina zamana. Ai shi kenan mami daga yau ba zan sake kula su ba. Insha Allahu. Allah ya sa ta ce kafin ta nufi sama zuwa bedroom ɗinta. Yayin da shi kuma Jamil ya juya ya bar fat ɗin. Gidan Alhaji Hussaini kenan, ɗan uwa ga mahaifin Husna da Huzna. Alhaji Hussaini shahararren mai kuɗi ne, ɗan boko kuma ɗan kasuwa. Yana da matan aure uku, gida ne da ake zama irin na kishi, kullum cikin faɗa suke, daga iyayen har ma da yaran baki ɗaya. Matar shi ta farko Hajiya Lauratu wadda suke kira da Mama. Mace ce mafaɗaciya sai dai akan gaskiyarta take faɗa kuma ba ta shiga shirgin da bai shafe ta ba. Ta iya takunta sosai kuma ta ja girmanta, bafulatanar asali ce fara tas uwa uba kyau kamar ita ta yi kanta. Tana da yara huɗu, na farko Ibrahim Mu'azzam, ta biyu Fatima wadda yanzu haka tana aure ne a nan cikin garin na Abuja, sai 'yan biyunta mace da namiji Hassan da Husaina. Hassan da Husaina. Hajiya Na'ima ita ce ta biyu, mace ce mai matuƙar ƙyashi da hangen nesa. Da hangen na wani, ga shiga malamai burinta shine ta mallake kowa a gidan sai abin da ta ce kuma ta yi nasara.
Dan sam Alhaji Hussaini baya tsallake maganarta, duk abin da ta ce ya zauna, sai dai abin a iyakan shi ne kawai. Dan ta kasa mallake kishiyoyinta kamar yadda ta so. Kuma ita ta shiga ta fita ta raba shi da ɗan uwan shi Malam Hassan, mahaifin su Husna. Kasancewar ta ga a duniya ba abin da yake ƙauna sama da ɗan uwan shi Hassan. Gashi ita kuma ta tsani kowa ya raɓi mijinta. Wannan ya sa ta shiga ta fita ta sa aka raba tsakaninsu, shi ya sa ba wanda yake neman wani a cikinsu. Yarinyar yaranta uku duk mata, Harira ita ce babba, sai Saudat sai kuma Nasma, dukkansu suna gidan zaune. Ba wadda take da niyyar fitar da mijin aure, dukkansu shashanci suka sa a gaba da yawon bin ƙawaye. Hajiya Aliya kuwa tana da yara huɗu, Aliyu, Jamil da Safiya, sai Auta Surayya. Hajiya Aliya mace ce mai matuƙar son kai, daga ita sai 'ya'yanta. Sam ba ta haɗa 'ya'yanta da kowa, shi ya sa a kullum gidan yake cikin faɗace-faɗace wanda ko Abi kamar yadda suke kiran Alhaji Hussein baya iya tsawatar masa, sai fa idan yayansu Mu'azzam yana nan, wannan kam ko motsi mai ƙarfi yaran ba su isa su yi ba, tsabar yadda suke tsoron shi. Dan sam baya musu da kyau, duk wanda ya faɗa komar shi to tabbas sai ya haɗu da hukunci mai tsanani. Sam baya son raini kuma shi ba ruwan shi da ƙabilanci, dukkansu ɗaya ya ɗauke su. Shi yasa yake tsaye a kansu don ganin sun samu tarbiyya mai kyau. Malam Abubakar wanda aka fi sani da Malam Garba a garin Kano. Malam Abubakar wanda aka fi sani da Malam Garba haifaffen garin Kano ne a cikin ƙaramar hukumar Dala a wata unguwa da ake cewa Rijiya Biyu. Malam Garba malami ne wanda yake da tarin ilimin Islama sosai. Yana koyar da yara 'yan makaranta har ma da manya wanda suke karatu bayan sallar asuba. Mutum ne shi mai haƙurin gaske tare da aiki da ilimin da yake da shi, haka kuma yana taimaka ma masu matsalar aljanu kuma ana dacewa sosai da izinin Allah. Malam Garba ya yi suna sosai a cikin garin na Dala har ma da cikin gari sosai mutane ke zuwa neman magani a wajensa. Matar shi ɗaya Hajaru wadda yaran unguwar suke kira da Inna. Inna ita ma mace ce mai ilimin addini kuma sosai take taimaka ma mijinta akan karatun yaran, kasancewar abubuwa sun mishi yawa. Tunda suka yi aure Allah bai ba su haihuwa ba har suka shafe shekaru 10, sannan Allah ya ba wa Inna Hajaru ciki. Sun yi murna sosai tare da godiyar Allah bayan wata 9 ta haihu inda aka sami ‘ya mace. Sun yi murna matuƙa inda aka sanya wa yarinyar suna Zainab, suna ce mata Abu. Abu na da shekara 1 a duniya ta yi ciwon ƙyanda inda Allah ya sanya da ajali. Ta ce ga garinku nan. Sun yi baƙin ciki rashin ‘yarsu sosai, amma da yake mutane ne masu tawakkali sai suka haƙura suka rungumi ƙaddara. Abu kamar wasa hakan ce ta ringa faruwa da su bayan rasuwar Abu. Sau huɗu Inna Hajaru tana haihuwa amma yaran da sun fara tasawa suke rasuwa. Daga baya ma sai bata sake samun ciki ba har sun haƙura sun zuba ma sarautar Allah ido. Sai bayan shekara 5 sannan Allah ya kuma ba wa Inna ciki, wannan karan ma ba su yi wani ɗokin cikin ba, suna ganin ƙila shi ma kamar sauran ne. Bayan wata 9 Inna ta haifo ‘yan biyunta duk maza masu matuƙar kama da juna, farare tas da su ga kyau kamar ka sace suka gudu. Gabaki ɗaya mahaifiyarsu suka biyo, da yake Inna Bafulatanar Adamawa ce. Tun da aka haifi yaran suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora ma yaran, kullum cikin addu'a suke akan Allah ya raya musu yaransu. Inda Hassan da Hussein suka taso cikin so da ƙaunar junansu, ga su da farin jinin mutane, kowa so yake ya ɗauke su. A haka har shekaru suka ja, yaran suka fara girma. Bayan shekara 7. Yara ne 'yan shekara 7 masu matuƙar kama da juna amma kuma hali ya bambanta. Hassan yana da haƙuri sosai, sai dai akwai kulafuci, kowane lokaci yana tare da iyayen shi, sam shi ko a cikin unguwar baya son fita, kullum yana zaure tare da baban shi ko cikin gida yana taya Inna aiki. Hussein kuwa shegen zuciya ne da shi da faɗan tsiya haɗe da tsokana ga shegen yawon tsiya da shige-shige. Sannan Allah ya sanya mashi son karatun boko kamar me.
Amma Malam Garba ya yi tsayin daka ya ce ba zai sanya su a boko ba. Hassan bai damu ba amma Hussein ya damu. Wannan yasa yake tserewa ya je har can cikin makarantar bokon garin yana laɓewa ta windo yana sauraron karatun da ake koya musu. Kuma abin mamaki sosai yake fahimtar karatun wanda har ya fi wasu da ke ajin ma. Malam ya yi dukan shi har ya gaji amma ya ƙi daina zuwa. Ana haka malam ya yi wani baƙo, Alhajin birni, wanda kana ganin shi ka san naira ta zauna mishi. Ya kawo ‘'yar shi ‘yar shekara 1 da take fama da matsalar aljanu. Yarinyar kullum a tawaye take, an riƙe mata ƙafafu, an shanye mata hannu ɗaya. Baki na da lalar da yawu, abin gwanin tausayi. Ya yi yawo da ita ƙasashe daban-daban amma ba su dace ba, yana matuƙar son ‘yar tashi. Kasancewar ya jima bai samu haihuwa ba kuma ita kaɗai ya mallaka a halin yanzu. Shi yasa baya jin ciwon kashe ko nawa ne wajen nema mata lafiya. Alhaji Mansur Naira kenan, wanda yake zaune a cikin garin na Kano a unguwar GRA, matar shi ɗaya Hajiya Halima, wadda tare suka zo wajen malam. Wanda su ma sun samu labarin shi ne suka ce bari su zo su jarraba sa'ar su. Malam Garba ya tausaya musu sosai inda ya shaida musu cewa tabbas iska ce kuma baƙaƙen aljanu ne a jikin yarinyar, kuma zai taimaka insha Allahu za ta samu lafiya. Nan ya janyo ruwan zamzam ya yi mata tofi. Ya karɓe ta ya bata tare da shafa mata a jiki. Yana yi yana tofa mata wasu addu'o'i, bayan ya gama ne ya shafa mata wani ganyen magani. Ai kuwa sai ji suka yi yarinyar ta fashe da kuka iya ƙarfinta, wanda hakan ya sa iyayen nata suka zaro ido waje cike da tsananin mamaki da al'ajabi. Dan tun da aka haife ta sau ɗaya kawai ta yi kuka, sam ba ta kuka, duk yunwar da za ta ji ba za ta yi kuka ba, sai dai ita uwar tata ta dinga kintatar lokaci ta ba ta nono ko ruwa, a haka suke rayuwa har wannan lokacin. Amma abin mamaki yau ita ce take yin kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.